Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayani akan abin da ya danganci cryptocurrency kamar yadda muke yi a wato wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko, kada ka manta kai subscribing na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ka rinka samun su da zarar mun ɗora. Alal haƙiƙa mutane da dama sukan tambaye ni, kwana biyu na yi shiru akan cryptocurrency. Abin da yasa nake yin shiru akan cryptocurrency saboda shine bai kamata a ce ana cikin bear market kuma sannan muna yin tutorial dangane da cryptocurrency ba. Ina sha faɗa muku, duk wani abu da ya danganci cryptocurrency a halin bear market is just ana kawai a so ku je kuna sassa kuɗin ku ne, maybe za ku iya ku rasa su. So it's better lokacin da ake bull run ya zama na cewa ana yin tutorial akan shi. But duk da haka, tun da dai sauran kamfaninnika waɗanda suke manya-manya, waɗanda suke da suna da wato liquidity, suna da kuɗaɗe da yawa, su ba su tsaya sun ce sun daina yin wannan abun ba, kuma sannan ba su daina ba wa jama'a dama samun kuɗi ba a cikin wato wannan harka ta cryptocurrency. So ita crypto entirely, kamar yadda kuka sani, waje ne wanda yake idan kamar kai kana da kuɗi, ni ina da kuɗi, wasu ma suna da kuɗi, za su zo su sanya kuɗaɗensu. Duk wani ɗan crypto, what abin da muke wato yawan faɗa musu shine they are holders, suna holding ɗin wato asset ɗinsu ne in the sense of da ya tashi ya ba su riba wacce take is reasonable, za su ɗauka. So yana da kyau ka san wannan a lokacin da duk ka shigo harka ta cryptocurrency, zai zama da cewa ka fahimci ina ka dosa, sannan kuma ka fahimci cewa investment ɗinka ka yi shi ne for a very long time. Akwai abubuwan da suka faru a kwanakin nan waɗanda wasu sun san su, wasu kuma already maybe sun biyo ne ba su san waɗannan abubuwan ba. Abu na farko shine mun samu katsewar Luna, wato Luna inda aka samu matsala da su daga wato gwamnati, sannan kuma akwai na FTT wanda daga BTC ya je 20 something ya yi dropping above 20, ya yi dropping below 20, yanzu yana around 16,000 plus. So a dukkan waɗannan bayanai na riga na yi su a recent video na da na bayani akan wato cryptocurrency, which is very important mutane su je su ƙara duban shi, su ƙara fahimtar mene bayani akai. So wannan Bitrate, ina so in muku bayani akan wato abubuwan da za ku ringa yi a halin yanzu, suna iya baku 7 to $8, $6. Wannan Bitrate ɗin wani company ne wanda already dama has been existing. Na ga ya dace muku bidiyo akan shi domin ku je ku duba shi ku fara. But kafin nan, let me just review it from you. Bitrate already suna da wato airdrop nasu da suke bi, wato BTT shine Bitrate airdrop nasu wanda da shi kenan. A Bitrate ɗin idan ka yi shi, sorry, I think let me just open it again. But kafin nan, let me just make it an explanation. Abin da yake faruwa shine akwai wannan shi token ɗin Bitrate, za ku gan shi yanayin shi kamar sun yi shi yadda kuka Binance da sauransu. Kamfanin wanda suna yin launchpad, already ana yin launchpad na wato manya-manyan coins. Idan suka shigo akan yi launchpad ɗinsu a saida su a wajen nan. So already su suna da account nasu waɗanda suna ba wa mutane BTT idan ka yi sign up. Idan ka yi sign up a yanzu, ka je ka yi register, ya zama na cewa ka yi verification, ka yi everything, za ka sanya referral code ɗina wanda zan sa muku a description below na wato wannan bidiyo ɗin. Ku je ku duba ƙasan wannan bidiyo ɗin, za ku ga referral code ɗina, ku yi amfani da shi. Idan ka sa referral code ɗina, zai baka dama ka samu wato wannan BTC ɗin, sannan kuma za ka iya kai swapping ɗin shi ka ansa kuɗinka, yana nan a kasuwa. No matter amount da suka baka, almost za ka iya samun kusan abin da ya kai kusan $6 wanda it can be swapped. Za ka iya kai swapping ɗinka ka ansa $6 ɗinka. Wasu mutanen za su ce su $6, what is $6? $6 is a lot of money. A halin yanzu $6 ya zama wato kusan almost to a kuɗin da ya kusa kai 5,000. So abin da nake so ku gane shi ne kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen amsan abubuwan nan. Sannan kuma kamfani ne wanda yake already ya riga ya launch ɗin abubuwa da dama. Idan kuna so in nuna muku, Su ne bari na nuna muku finish launchpad da suka gabatar da su, waɗanda a cikin waɗannan za ku gane cewa lallai kamfani ne wanda yake D Travel, DT Travel ɗin nan, Travelers ɗin nan, wata wani ya san shi, wani kuma bai san shi ba. Akwai Barcelona, sun yi Barcelona, sun yi Lina, sun yi Diego, sun yi Axie Infinity. Kun ga sun yi Axie Infinity 2011, 2020. Kun gani aka sai da guda 33 million 100,000. So wannan yana nuna muku cewa ne kamfani ne alpha. Kun ga sun yi alpha ma. Wannan yana nuna muku cewa wato they have been existing a very long time, wanda kuma sun yi tokens da already wasu na cikin Binance. So yana da kyau ku fahimce yadda za ku rinka amfani da wannan. Akwai wajen buy crypto. Idan ka zo wajen buy crypto da sauransu da komai, da akwai wajen invitation. Wannan invitation shine nake muku bayani akai. Zan sa muku invitation link dina, ga invitation code ina. In ka zo wajen zaka iya ka sanya shi, za ka iya kai register da shi. Sannan kuma akwai wajen refer ina, already ina kan amfani da shi. Wannan shine user ID dina. So now idan muka duba, za ku ga cewa suna da duk waɗansu coin da ya kamata a ce already dama kun riga kun san da su. Akwai Axie Infinity ɗin nan, wanda kowa ya san Axie Infinity, kowa ya san shi, yawancin jama'a. Idan ka zo nan zaka sa, wato wannan yana da wani advantage mai kyau, wanda zaka ga all time high ɗin abu tun daga farko $160 yadda ya je $166. Axie Infinity ne wannan. Yanzu is currently trading around $6.54. So akwai Fil, akwai Ethereum, akwai Litecoin, akwai BTC. Mutane da dama su tambaye ni, is it a good mutum ya samu ya yi sanya hannun jarin shi a wannan company? Is very good, is very secure, saboda abin da yake faruwa shine suna da duk wani abubuwa da ya kamata ka sani na verification da suke. Suna da authentication, suna da mobile number binding, suna da email binding da sauransu da komai da komai. So wannan kawai ya isa ka gane cewa they are trusted. Sannan kuma za ku iya bin su ta Instagram, sorry, ta Twitter da sauransu da komai da komai. Sannan suna da wajen deposit. Idan ka zo deposit, suna ansan waɗannan networks ɗin, ERC20, BEP20 da TRC20. Duk waɗannan network ne da mutum zai iya tura kuɗaɗe, kuma da yardar Allah su wannan company su receiving, su samun ya mashi a spot wallet, sannan kuma ya sayi kadarorin. So abin da nake so ka sani shine register, kana yin register za ka yi verification. A verification ɗinsu suna buƙatar international passport, driver's license, voters card da sauransu, da any means of identification, da international wato national ID card, which is wanda aka yi shi ɗin nan, wanda kowa ya san yadda yake fita da sauransu. So in kai wannan ma is alright, za su yi ma verification ɗin shi, wanda yanda ake verification ɗin is very easy, kamar da kuka sani, kamar da kuke yin sauran verification ne a sauran wasu platforms ɗin. So wannan is very good da ya kamata mutane su gane kuma su yi amfani da shi. Kuma saboda dalili shine muddin suka baka wannan token ɗin bayan ka yi successful verification, you can't abin da zai ba saka sanya ka farin ciki, you can swap it. Za ka yi kai swapping ɗin shi ka ansa kuɗinka. So yana da matuƙar amfani mutane ku yi amfani da wannan abun, ku gane shi, sannan ku fahimci yadda nake muku bayani akai. So duk wanda ma bai gane ba, already muna da group namu da muke yin bayani akan waɗannan abubuwa. So insha Allahu sai ya zo nan, ya zo ya tambaya ce ga abin da bai gane ba. Insha Allahu ko ni ban yi ba, wasu za su taimake ka domin su nuna muku yadda abin yake tafiya. So insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Wato da happy trading, bye bye. Kada ku manta ko da yaushe ku yi subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information daga mun saki za ku ringa samun su. So crypto ɗin ma muna nan muna ɗan taɓawa, wato ɗan sama sama, domin duk wani abu da muga zai ɗan baku ku samu wani kashewa. So insha Allah ko da na data ne zan zo in yi bayani akai domin ku rinka fahimtar su. So insha Allah da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, bye bye.